Salamu alaikum. Wani bankin ci gaban Afirka ya ce annobar cutar Ebola za ta iya karya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka da kaso 1 cikin 100. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Sudan ta Kudu ya tabbatar da mutuwar matukan jirgin saman nan mai saukar ungulu mallakar Rasha su uku, na hudun kuwa ya ji raunuka biyu. Babbar tashar jirgin saman nan na Tripoli a Libya yana cikin halin ha'ulaki biyo bayan ƙwace shi da mayaƙan Fajar Libya suka yi daga hannun mayaƙan Zuntan. Biyo bayan haramta shiga da ganyen cat cikin Birtaniya, manomansa a Habasha na nuna rashin jin daɗinsu dangane da wannan mataki. A ƙarshe, wasu fararen 'ya'yan zaki waɗanda ba a saba gani ba sun bayyana a gaban jama'a a gidan ajiye dabbobi na Johannesburg. Salamu alaikum.